Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini na Sana'ata Abin Alfahari Na. Shiri ne da kan zaƙulo masu sana'o'i iri daban-daban, musamman wanda suka ƙware a fannoninsu, da nufin zaburar da matasa akan muhimmancin riƙe sana'a, musamman matasan da suka gama karatu a matakai daban-daban na manyan makarantu, inda muke ƙoƙarin zaburar da su cewa ba sai an tsaya an jira aikin gwamnati ba ko wani aiki da za a yi da takarda. A'a, akwai sana'o'i iri daban-daban da za a iya riƙewa kuma a samu rufin asiri wanda hakan zai kai a riƙe kai. A yau ɗin nan muna tare da shugaban kamfanin Arewa Studio, wanda aka fi sani da Yaya, amma sunan shi na sunan cikakken sunansa shine Sani Ibrahim. Alhaji Sani Ibrahim, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a Alhaji Sani Ibrahim, ko kuma in ce Yaya, tunda an fi sanin ka da Yaya. Za mu so mu ji me tarihin wannan sana'a ta Arewa Studio, wanda kusan ko ina a garin nan ko a arewacin Najeriya an san wannan waje na Arewa Studios.
To alhamdulillah, wannan abu dai sha'awa ce ta kai ni ga wannan abun. Tunda a farkon fari ba wai shine na ɗauka ko na je na karanta a makaranta ba. Wato na je na yi karatu na gama, har na tafi a makarantar Zaria na karanta lissafi. To da na karanta lissafin nan, sai na zo na fara koyarwa a makarantar secondary school ta nan Kano, wadda ake kiranta Kano Teachers College, wato KTC kenan. Daga nan kuma sai sha'awa, dama tun farko ina da sha'awar a ɗaukan hoto, tunda lokacin da muke secondary school ma an kafa wani ƙungiya ta masu ɗaukan hoto. To na yi shiga, na yi abin nan a cikinta, na shiga kuma na nuna sha'awata a ciki. Tun lokacin da muna amfani da irin ƙananan kyamarar nan na da da wanda ake kiransu 110, masu siririn fim a ciki haka. To daga nan kuma da na je na yi karatuna na gama, na nemi aikin wanda zuciyata take da buƙata. Allah bai yi na samu wannan ba, sai na fara koyarwa. To a cikin koyarwar nan ne shine sai na dinga haɗa kuɗaɗe na, na dinga haɗa kuɗin albashi na, har ta kai ni na je na siyo kyamara. Shikenan, da na sai kyamarar nan shine na saka a wuya, sai na fara fita nake ɗan ɗaukan mutane hoto. Duk wanda ya ga cewa ya masa, sai in wanke in bashi. In na wanke na baka kace bai ma kyau ba, sai in tafi da kayana. To da haka da haka har na dinga, har abin ya bunƙasa. Kuma wannan aikin na fara shi 1992, wato 1992 na fara.
Yanzu kimanin shekara 28 kenan?
Insha Allah.
To za mu so mu ji a cikin irin ita wannan sana'a, yaushe ne ya kawo haka kai matsayin buɗe shago, da kuma ina ka samu wannan suna na Arewa?
To da farkon fari na fara buɗe shi da Studio 123. Saboda haka na zo nake ta tunanin cewa ni wannan sunan bai mun ba, amma ya za a yi na samu wani suna wanda yake zai iya shiga cikin zukatan mutane, wanda kuma zai yi abin nan. Shikenan, ina cikin tafiya sai na taho, na shiga mota, na taho ta wajen hanyar Plaza, sai na ga wani guri an rubuta Arewa, abin nan, wani gidan ashana da ke wajen nan an rubuta Arewa ko menene a nan wurin. To sai wannan Arewa sai ta taho min, na ce to why not in saka Arewa Studio a nema a sunana, ya zama na cewa na sa studio na bambanta da waɗannan. To daga nan ne sai na samu wannan sunan, sai na saka Arewa Studio, sai na canja duk wani documents ɗina daga wannan Arewa 123 ɗin, sai na mai da shi Arewa Studio.
To Malam Ibrahim kuma Alhaji Ibrahim Sani, ka haɗa aikin ne tare da wannan sana'a ko kuma ya aka yi?
Aikin na fara, sai na ga cewa ina wannan koyarwa har na samu shekara 4 a fannin koyarwa. To daga nan kuma sai na ga cewa gara in tsaya, ba zan iya haɗa abu guda biyu ba, gara in tsaya rungumi abu guda ɗaya, ko in tsaya wajen koyarwan ko in tsaya wajen sana'ar da na yi. Sai na ga cewa to tsayawa wajen sana'ar zai fi min a'ala. To daga baya shi kenan sai kuma na zo sai na ajiye wancan aikin koyarwan, sai na koma kawai ga sana'ata ta ɗaukan hoto, wanda a lokacin nan mukan ɗauki hoto ne bai wuce ₦20 kowane kwafi guda ɗaya mu ba mutum.
To mu dawo cikin harkokin sana'ar ɗaukar hoto. Za mu so mu ji daga fara sana'ar ka kimanin shekara 28 kawo yanzu, wani irin alfanu wannan sana'a aka samu a cikinta?
Hakikanin gaskiya, alhamdulillahi, ta wannan sana'a ta nawa ta ɗaukan hoto na samu fa'idodi ba kaɗan ba, sai dai in gode wa Allah Ubangiji ta fannin da ita na duk waɗansu abubuwa na da su na dinga yi, wato fannin rayuwa ta, in ce a na gina gidana, na kuma koya wa mutane sana'o'in nan. Wanda na koya da su, wallahi ba zan iya sanin ma ga adadinsu ba a yanzu. Na ce maka ga adadinsu ma na yi ƙarya. Wanda na suka koyi harkar ɗaukan hoton da wanda kuma suka koyi wayansu harkokin, tun da na fara hoton mun tafi na buɗe wayansu harkokin na gaba-gaba wanda dai ya zama
Na da alaƙa da haka?
Yauwa, suna da alaƙa da wannan, tunda zamani ya zo ta harkar kwamfuta. Saboda haka sai na rungumi wannan harkar ta hoton da kwamfuta, shi kenan sai nake tafiyar da shi.
To wannan ka kana batun da na ga kana da business centers a jejjone da cikin wannan office na, ko in ce wannan shago naka na Arewa Studios. To su ma duk suna da alaƙa da waɗannan ɗin kamar yadda ka faɗi. Banda ma wannan, na ga kana da shagon sai da kayayyaki da suka shafi kayan kwamfuta. Duk ya aka aka faɗa waɗannan wurare?
Eh, hakika ka san an ce kar ka ɗauki a kwai ɗaya ka yawo da shi. Saboda ai ka ɗauki kwai ɗaya ka dinga amfani kana yawo da shi kana abin nan, duk ran da kwan nan ya faɗi ya fashe, kaga shi kenan ka dawo back to square one kenan, ka dawo wato ƙasa kenan. Shi kenan sai na ce to tunda yanzu harkar hoton nan yana tafiya da zamani, kuma ni na ɗauki zamani ina tafiya da shi, saboda haka to menene zan yi da waɗannan kwamfuta da yake kuma na sami ilimin kwamfuta ta harkar hoto? Saboda haka yana ce to shi kenan yanzu bari na sake buɗe wa'yansu fanninnika ta wajen editing. Muka fara da editing na harkar ɗabbaka, wato printing na irin su invitation card, memo, calendar da sauransu. Muka taho kuma da yin irin su typesetting, wanda idan mutum zai kai wasiƙa ga gwamnati ko zai rubuta wata takarda a buga masa da kwamfuta. Muka zo muka buɗe wannan. Muka zo kuma muka buɗe mutum yana so kuma zai yi applying, tunda yanzu zamani ne da ya zo na idan za ka nemi aiki, wato ba sai ka rubuta application ka tafi ma'aikata ka kai musu ba. A'a, kana zaune daga kwamfuta za ka rubuta application ɗinka, ka cike form ne ka aika musu. To Muka buɗe wannan ta harkar intanet ɗin.
Ta harkar intanet kenan. To mu kalli ganin cewa gashi mun ga haka na harkar banda hotunan takarda ma har da na harkar bidiyo. Shi kuma ya aka aka faɗa harkan hotuna na bidiyo masu motsi?
Eh, harkar bidiyo ai dama hoto shi ya tafi hand in hand ne da shi da bidiyo, tare suke tafiya tun farko. Dama in dai har za ka iya harkar hoto, to hakika dole ne za ka yi harkar bidiyo. Ko yanzu mutum ya zo nan ya ce yana so zan koya masa yadda ake ɗaukan hoto, to ba zan bar shi kawai ta harkar ɗaukan hoto ba, sai na koya masa ma yadda ake yin bidiyo, saboda tare suke tafiya.
To tunda ka yi maganar koyarwar nan, wanda yake da sha'awar ya zo nan a koya masa, kuɗi zai biya ko kuma wani hanyoyi zai bi ya kawo kansa don ya samu shiga a koya masa wannan sana'a?
Eh, hakikanin gaskiya ya danganta. Lokacin da ka kawo kanka nan wurin, zan kalle ka in ga shin me ya kawo ka, me ka taho da shi. Tunda shi ta wannan sana'a da ka sani, duk wata sana'a da ka sani tana tafiya ne da gaba wajen guda biyar. In dai za ka yi harka ta business, wato ta tafi da gaɓoɓi ne wato ga guda biyar. Na farko shine sha'awa. Gaba ta farko kenan. Wani zai zo cewa ina da sha'awar abin, me ya hango ta sha'awar abin? A ya hango jin daɗin da kake yi, ya hango saboda wancan gashi can ya yi wani abu, saboda haka wannan sha'awar za ta zo masa. Kaga gaba ta farko kenan. Sai gaba ta biyu. Gaba ta biyu wanda yake ita kuma tana da ɗan wahalar sha'ani, shine zai samu challenges ta ko ina. Shine wancan wani zai samu a'a ya idan ya zo ya fara harkar na biyun nan, wato zai samu ƙalubale ta ko ta ina. Shin zai iya jure waɗannan ƙalubale ɗin ko ba zai iya jurewa ba? To menene ƙalubalen? Duk ya danganta ga wacce irin sana'a kake yi. To amma ka ɗauko ta harkar hoto, to za ka sai kyamara, kyamarar nan ka yi ta faɗi ta fashe, Ko kuma wani abu ya same ta, to ya za ka yi? Kaga wannan ma ƙalubale ne. Sai mu je kuma gaba ta uku. Gaba ta uku shine za ka fara kuma tunanin, to fa ni fa na sha wahala akan wannan harkar da nake yi, shin in bari ne ko in ci gaba? In bari ne ko in ci gaba? To lokacin da kake wannan tunanin na ka bari ne ko ka ci gaba, to a nan abin yake. In ta abin da za ka iya daurewa da waɗannan ƙalubalen nan, kaga za ka iya ci gaba. In ko ba za ka iya daurewa ba da wannan ƙalubalen, kaga shi kenan, sai ka ce kai na bar wannan, sai kuma ka je ka ce za ka kama wata sana'ar. Zuwa kama wata sana'a kuma, to fa sai ka haɗu da waɗannan ƙalubalen, ka bi waɗannan gaɓoɓin wanda yake in za ka iya daurewa. To gaba ta huɗu kuma shine wato lokacin kuma da za ka fara bunƙasa kenan. Za ka bunƙasa harkokin naka.
Wato an shigo harkokin faɗaɗawa.
Eh.
Ƙalubale an shanye shi.
An shanye shi.
Sai kuma haka faɗaɗawa.
Sai ko a'a, sai ka shiga tukuna harkar, shin in ci gaba ko kuwa Ko in bar harkar.
An dawo in fita daga haka.
Sannan kuma na hudun shine kuma to shi kenan, daga can kuma sai ka fara me samu na ci gaban wato wannan sana'ar taka. Kana ci gaba da shi, kana ci gaba da shi, ta me ka siyo kyamara. Daga nan kuma shikenan, me zan siya? Zan siya background. Daga nan kuma shikenan zan siyo lighting wanda zaka dinga haska, zan siyo abin nan. Sai kuma na biyar din shine wato kuma zaka zo kaga cewa duk wani abu baka da wani wanda zaka je wajensa ka ce masa na zo don kai ma wani abu, kai mai iya ma taimaka ma wani ne ta fannin waɗannan abubuwan. Kaji a game da sana'a kenan.
To yaya, ka yi batu ne, ka haɗa abubuwa ne guda biyu. Ka yi batu yadda in mutum yana so ya koyi sana'a ga yadda zai yi, kuma sai ka tsallako tambayar da zan maka ta gaba ta ƙalubale. Ka rage min aiki. To A waɗannan da matasan da ake ta fama da su ne yanzu cewa sun gama makarantu na gaba da sakandare, wasu har jami'o'i, babu aikin yi.
Gaskiya.
Kan ma a yi maganar matasan da ba su shiga samun ci gaba da makarantun ba. Wani irin shawara gare ka ga matasa, ganin cewa yanzu fa aikin gwamnati ko wani aikin kamfani ya zama ɗan sarki sai wane da wane?
A hakikanin gaskiya, wato wannan bayanin da na yi na baya ɗin nan, idan mutum zai iya bin su, wato waɗannan gaɓoɓin guda biyar, har in za ka iya cin musu ka iya wannan, to za ka yi. Shine wannan na biyun da na faɗa, wato da za ka samu ka iya jurewa, ka daure, ka cije, ka wuce wannan wurin. To in har ka wuce ka tafi ɗaya gaɓar, to fa shi kenan, kaman ka hau abin nan ne, kaman hawa dutse ne. Hawa dutse ai kaga ba za ka je taf taf ka hau shi ba, wato dole sai ka samu Ana zamuwa.
Ana yi ana zamuwa.
To da zaran ka hau kuma sai me? Ai kaga ka fi kowa kenan, ka zama sarki. To haka abin nan ɗin yake. Saboda haka in mutum zai daure ta waɗannan abubuwan da zai yi, ko me ka ɗauka, wato ko ba harkar ɗaukan hoto ba, kowace harka ne, saga mai dafa shayi, idan shayi kake dafawa, to idan ka zo za ka samu waɗannan ƙalubalen nan, amma har in ka wuce, wata ran sai ka zo ka zama a nan garin, ka zo ka zama ba wani wanda ake ji da shi ko ake ganin mai samun kuɗi na fannin wannan harkar illa kai inda ka fara wannan abin nan ɗin.
To haka har yanzu dai akan batun matasa. Ka manta baka taɓo su magana da nake cewa gashi nan matasa barkatai an gama makarantu, jami'a, kwalejojin ilimi da sauran wurare, babu aikin yi. Kuma kullum an riƙe takardu ana ta faman kawo muku kuna bugawa, a tura can, a tura can, ba a sana'a komai. Sai ga mutum ya shekara 10 da gama jami'a ba aiki, kullum yana kwance a gidansu, babansa yana cigaba da bashi abinci. Wani irin shawara gare ka ga irin waɗannan matasa?
A gaskiya yanzu lokaci fa ya riga ya wuce. Ni a nawa lokaci ya riga ya wuce. A zamaninmu ne zan ce lokacin da na nemi aiki, a cikin kwana 7 na rubuta application na neman koyarwa. A cikin kwana 7 aka bani offer, da kwana 7 na je na fara koyarwa. Kaga ya ɗauke ni sati 3.
Lokacin ana neman ma'aikata.
Lokacin ana neman ma'aikata.
Musamman masu lissafi.
Yawwa, da yake ni lissafi na karanta. To amma yanzu fa zamani ya riga ya canja. Kujerun nan wa'insu za ka samu guda ɗaya ɗaya ne. Saboda haka mafi ala shine mutum ka samu ka shiga ka fara wata sana'ar. In ka samu kowace sana'a ne, riƙe ta hannu bibbiyu. In ka riƙe ta hannu bibbiyu, hakika za ka iya cimma burinka. Amma fa akwai wani abu kuma wanda yake ban riga na abin nan ba, shine guda uku. Duk abin da za ka yi, to sa gaskiya a ciki, wanda kuma suna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa gaskiya a ciki. Na biyu, cika alkawari. To kar ka kuma ci amana. To muddin ka tsaya ga wannan, to na maka alwashin insha Allah Duk wata sana'a da ka kama ka riƙe, in dai ka saka, to za ka cimma burinka. Kuma zamani ya zo da karkace wai a'a, ni sai zan tsaya ga aikin gwamnati da ko kuma neman wani aiki da abun nan. Je ka nemi wani abun nan ka koya, ko da carpentry ɗin nan ne, ko da aikin walda ne, kuma ko da abun nan ne. Akwai sana'o'i da yawa wanda idan ka je ka riƙe su, haƙiƙa za ka iya making. Ko da tailoring ɗin nan ne da ake yi, insha Allahu mutum zai bunƙasa. Da haka muka fara, da haka muka taso. Ni yanzu ban ga wani aiki ma da zan iya yi ba.
To, duk da 'yan kasuwa kullum kuna cewa abin sirri ne. Za mu iya cewa Yaya a kullum yana iya samun ƙiyasi kamar nawa?
A wannan kuma sirri ne. Ai ba zan gaya ma ba.
To, a wata fa?
A'a, wannan dai ƙyale wannan.
To, za mu so mu ji daga ƙarshe.
Alhamdulillah. Kuma menene?
Yanzu kamar Yaya, mutum nawa ne a ƙarƙashin kake riƙe da su sanadiyar wannan sana'a dangane da 'ya'ya, 'yan uwa da iyali?
Eh to, ina yanzu dai zan ce ina ba zan iya abin nan ba, saboda in na haɗo har da su 'yan uwa wanda yake kowa za ka ce za ka ɗan masa gwargwadon abin da za ka iya yi na wajen biya masa buƙatarsa, saboda wannan zai zo maka da ɗan kuka kaza ka biya masa, wannan zai zo maka da ɗan kuka kaɗan ka biya masa. To amma wanda yake ya zama mana dole ne, ai kaga ina da wajen mutane nawa, ina da wajen mutum bakwai ne a yanzu wanda yake sun zama man dole, ni nake kula da su, ni nake kula da duk wani sha'ani nasu. Sannan kuma ga zo kuma ga ainihin wanda suke kuma 'yan uwa, wanda in aka ce 'yan uwa ne da dangi ai suna da yawa, Allah ne kaɗai ya san iyakarsu.
To, daga ƙarshe, ya ake fama da kwastomomi?
A kwastomomi ai kamar da na faɗa ne, gaskiya ita ce gaskiya guda ɗaya ce. In ka tsaya a kanta, duk wani kwastoma shi kenan. In ka tsaya masa, kai masa gaskiya, wato baka ci amanarsa ba ya zo. Ni dai abin da ba na so yau ga kwastoma ya shigo in ce masa yi haƙuri. Tun farko, wato in ka zo in ce maka yi haƙuri. To me yasa zan ce maka yi haƙuri? Ban cika ma alƙawari ba. Amma muddin za ka zo in ce maka zo na ɗauke ka hoto, zo gobe ka karɓa, ka zo gobe ba ka karɓa ba, to fa duk wani abu da nake yi, insha Allahu zan rufe shi sai na tabbata cewa na yi gama wannan abin da nake yi. Hankali na ma ba zai kwanta ba ba tare da na cimma wannan burin nawa ba. Ballantana yanzu da kuma abu ya riga ya canja, abu ya zo da zamani wanda a yanzu nan zan maka hoto, a yanzu nan zan wanke maka, a yanzu nan za ka yi tafiya ka.
To, masu kallon mu, yadda ta kaya kenan a tattauna da muka yi da Alhaji Ibrahim Sani da aka fi sani da Yaya, mai kamfanin Arewa Studios. Masu kada ku manta dai ku yi subscribing, sannan ku yi sharing, ku yi liking shirin naku mai farin jini na Sana'ata Abin Alfahari Na. A madadin dukkanin abokan aiki na da muka yi ɗawainiya har shirin nan ya zo gare ku, ni Abba Hamis Sani nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.